أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan hadisi na uku wanda yake magana akan ginshiƙan addinin Musulunci, yau hadisi da za mu ci gaba shine hadisi na huɗu wanda yake magana akan marahil na halittun bil'adama. An Abi Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi mai tarin albarka wanda ya karɓo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Abi Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana daga cikin manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance ɗaya cikin shida wanda suka fara musulunta. Sanadin musuluntar shi kuwa wata waƙi'a ce da ta faru. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abi Bakar wata rana suna tafiya a cikin jeji, suka haɗu da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud. Sai suka tambaye shi, suka same shi yana kiwon raguna. Sai suka tambaye sa, suka ce masa, shin da kwai madara tattare da shi? Ya ce, i, akwai, sai dai wannan madaran nan babu izinin ya ba da ita. Dama ɗabi'ar Larabawa ne idan mutum ya samu mai kiwo ya sha madara babu matsala tattare da ita, face idan mai shi ya yi hanin haka. To abin da ya faru, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tabbas akwai madara tattare da wannan dabbobi da yake kiwonsu, sai dai matsalan bayi da izinin ya shayar, wato ya ba wa wani ya sha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, shin da kwai tunkiya wanda bata taɓa haifuwa ba? Ya ce, e, akwai. Ya ce a zo da ita. Aka zo da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi hantsa na wannan tunkiya ɗin nan da hannunsa da hannayensa masu albarka. A take wannan ta ɗauki madara. Sai aka tatsi wannan madaran nan, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya sha, Sayyidina Abubakar ya sha, shi ma Abdullahi ibn Mas'ud ya sha daga wannan madaran nan, wanda mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ana magana mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai da yawa makamancin irin wannan. Daga cikinsu akwai nama gasasshiya da aka zo da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka sa mata dafi, Ta yi bayani, ta yi magana, Allah ya ba ta wato kalimomi da za ta faɗa a ji, ta cewa manzo sallallahu alaihi wasallama kada ya taɓa wannan naman nan, wato naman take maganan kada ya taɓa ta, a ita masmuma ce, wato akwai dafi a cikinta. Mu'jizozi na annabawa da mu'jizozin manzo sallallahu alaihi wasallama da yawa suke, ba abu mamaki ba ne, kuma haka Allah yake gaskatar da nubuwa da manzancin manzanni da wannan mu'jizozi da yake fito da su a hannunsu. A bayan aukuwan wannan abun, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umurci wannan hantsa ɗin da wannan tunkiya ɗin nan da ta koma kamar yadda take, kamar babu abin da ya faru. Sai ta koma kamar yadda take, babu abin da ya faru. Nan Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya nema daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ayoyi da kalimomi da ya karanta, da kalimomi da ya karanta wanda da su aukuwan wannan abun ya auku, wanda mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya musulunta. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud an karɓa a gurinsa ko kuma an ji yana faɗin cewa babu wata aya da ta soka wanda bai san inda ta soka ba ko kuma a kan me ta soka. Da ya san wani da ya san wani abun da bai sani ba game da abubuwa da suka shafi ayoyin Alkur'ani, da ya yi haka, da ya hau dabbarsa domin ya iso inda yake komin nisan wajensa. Sannan Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud an karɓa daga gurinsa cewa ya ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, surori fiye da surori 70. Wannan Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud mutum ne wanda launinsa launi ne na baƙaƙen mutane, mutum ne wanda bayi da tsayi, tsawonsa wato gajere ne sosai. Sannan kuma Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud mutum ne wanda yake nan wato bayi da jiki, siriri ne. Har wata aukuwa da ta auku yayin da ya hau wani bishiya yana mai neman ya cire suwaki, sai sahabbai suka ga kafafuwansa tsirara, wannan ya sa su dariya. Iska tana sheƙa shi a kan reshen da yake ta kaisa wato gabas da arewa, sai wannan ya ba su dariya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, menene yake sa ku dariya? Sai suka ce ai wannan kafa, suka ce kafafuwansa su ne abin da suke sa mu dariya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadi, lahuma fil mizan, lahuma fil mizani athqalu min jabali Uhud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantse da Allah wanda ransa da ran kowa yake a hannunsa, ya rantse ya ce cewa waɗannan akan mizani sun fi nauyin jabal na Uhud. Wannan ba ƙaramin kalima ba ne kuma ba ƙaramin matsayi ba ne da zai nuna na manzila na Abdullahi ibn Mas'ud. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi da aka karɓa daga gare sa, akwai lokacin da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya tsawaita sallah yana karatun Alkur'ani, sannan bayan haka ya roki Allah subhanahu wa ta'ala da abun da ya sawwaka masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a lokacin, tambayi abun da kake so an baka. Sannan ya ce wa sahabban da suke gurin, man sarrahu an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzil falyaqra'hu bi qira'ati ibn Ummi Abd. Wato wanda yake so ya karanta Qur'ani wato tacaccen ƙira'a a bisa kan ƙa'ida tacacce, ya karanta sa irin ƙira'a ta Ibnu Mas'ud. Wannan ba ƙaramin shaida ba ne wato wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hakan yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tafi wajensa domin ya tambaye sa Menene ya roka a daren jiya a wannan sallan? Sai ya ce wa Sayyidina Abi Bakr radiyallahu anhu: qultu Allahumma inni as'aluka imanan la yartadda wa na'iman la yanfad wa murafaqata Muhammadin fi a'la jannatil khuld. Wannan daga cikin addu'o'i da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud kenan ya yake yin su a wannan dare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa wannan babbar shaida. Kuma yana daga cikin wanda suka fara ijihari da Alkur'ani mai girma lokacin da aka saukar da surat Ar-Rahman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya, ya ce waye ne zai karanta wannan Maƙuraishawa? Shi Abdullahi ibn Mas'ud ya ce shi ne zai yi. Ya je cikin saha da Kaba, Ƙuraishawa na nan, ya karanta da sauti mai ƙarfi. Kissansa mashhuriya ce, Allah ya ba mu irin jarumta irin tasu. Ya ce shi Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito hadisai da dama daga wajen manzon Allah. Hadisai da ya rawaito su sun kai adadin 840. Ya ce: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani, ya faɗa mana, kuma shi ne mai gaskiya, wanda ya zo da gaskiya. Almasduq, wato wanda an gaskatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaskatar da shi da mu'jizozi da ya sanya a hannunsa, sannan kuma da abubuwa da yake turo da Sayyidina Jibril yake zuwa masa da shi, wato mu'jizan Alkur'ani mai girma. Tun kan wato nubuwansa mutanen a Makka suna kiransa as-Sadiq al-Amin. Inna ahadakum, wato ɗayan, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Ɗayanku ana tara halittansa cikin mahaifa, wato ana tara halittansa cikin mahaifa a cikin kwanaki 40 nutfa. Cikin kwanaki 40 nan yana nan nutfa ne, maniyi. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Bayan haka ya canza yanayi daga nutfa, wato daga maniyi, ya koma alaka, wato gudan jini. Summa yakunu alaqatan mithla dhalik. Bayan haka ya koma gudan jini, wato a miƙadarin kwanaki 40 kamar yadda ya zo a jumlan farko ɗin. Summa yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Wato bayan haka zai canza ya koma tsoka a cikin miƙdarin kwana 40, wato kamar yadda ta zo a jumla na farko. Mutum a mahaifa kwana 40 na farko yana nan maniyi ne. Bayan kwana 40 zai canza ya koma gudan jini. Bayan kwana 40 zai canza ya koma tsoka. Bayan haka sai a turo da mala'ika, fayanfuhu fihi ruh. Bayan haka za a turo da mala'ika sai ya busa rai a cikin wannan halitta. Fayu'mar bi arba kalimatin bi katbi rizqihi. Sai a umurce shi, a umurci wannan mala'ika da Allah ya wakilta akan abubuwa da suka shafi mahaifa, sai a umurce shi da ya rubuta abubuwa guda huɗu. Bi katbi rizqihi, wato a rubuta masa arzikinsa, sannan kuma za a rubuta masa ajalinsa, iya adadin abin da zai ɗauka a wannan duniyan nan. Summa amalihi, abin da zai aikata na alheri da na sharri gabaki ɗaya. Summa shaqiyyun aw sa'id, sai sannan kuma kasancewansa shaqiyi ko kuma sa'idi. Wannan bayani ne na abun da ya wakana, bayani ne na abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta. Wato arzikin mutum tun yana can Allah subhanahu wa ta'ala Ya rubuta masa. Kuma babu wanda ya yi wa kansa arziki. Duk abin da kake da shi a nan duniya abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta maka, abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka maka. Saboda haka wanda yake da wannan arzikin nan bayi da ikon ya yi tunƙaho da abin da Allah ya sanya a hannun shi. Wanda kuma bayi da wannan arzikin nan ya sani cewa abin da Allah bai bashi ba, ba zai iya yi wa kansa ba. Kuma ya sani cewa a haka a tafiyan da ake, shi fa yana cikin arzikin Allah subhanahu wa ta'ala, domin numfashi da yake yi tana cikin arziki, jini da yake gudana a jikinsa yana daga cikin arziki. Kaddara yau a ce numfashi ta gagara, idan aka kai shi asibiti, wannan numfashi da za a bashi na inji ɗin nan bayi da daman ya same ta illa da tamani. Wannan ma akwai abun dubawa a ciki, wato mutum ya yi wa kansa hisabi, ya gane cewa arzikin Allah na tattare da shi, ya gane cewa akwai abun nema daga gare sa, wato ya kasance mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan abun da aka bashi. Sannan daga cikin abun da ake rubuta wa mutum shine wato ajalinsa, iya abun da zai yi a wannan duniyan, da kuma inda wafatin nan za ta same sa, da lokacin da zai yi wafati, da mauƙi'i da zai yi wafatin. Duka wannan abubuwan nan ya shafi wato lokaci na ajali da aka ambata a nan. Sannan kuma abu da zai aikata, abun da zai aikata ya shafi abubuwa guda biyu, in ma ya kasance sharri, in ma ya kasance wato alkhairi. Shi yasa malamai suke magana, suke cewa a ko da yaushe mutum baya fita daga hali guda huɗu. In ma halin nan ta kasance hali na ni'ima, sai ya gode wa Allah a cikinta, ko kuma halin nan ta kasance hali ne na ni'ima, sai ya kasance mai haƙuri a ciki, ya samu ladan haƙuri, ko kuma halin nan ta kasance hali ce na tsa'a, saboda haka ya gode wa Allah kuma ya kasance mai rikon abun da'a na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko kuma halin nan ta kasance hali ne na ma'asiya, tofa ya tuba ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma abu na huɗu shine kasancewan mutum shaƙiyi ko kuma sa'idi. Shakawa tana da alamomi. Daga cikin alamomi da malamai suka ambata na shakawa shine, wato daga alamominsu mutum ya kasance mai wasa da sallah, ko kuma mutum ya kasance mai damun musulmai, ko kuma mutum ya kasance wato mai rashin da'a ga iyayensa. Wannan duka suna daga cikin alamomin mummunan ƙarshe ko kuma alamomin shakawa. Allah ya kiyaye mu daga waɗannan abubuwan. Sannan ya ce, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun am sa'id, fa wallazi la ilaha ghayruhu, inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira', fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana rantsewa a nan, ɗayanku yana aiki na mutanen aljanna har sai abin da yake tsakaninsa da aljanna ya zama miqdarin zira'i, wato abun da yana tsakaninsa da ajalinsa bai wuce miqdarin zira'i ba. Fayasbiq alaihi alkitab, sai galaban abun da aka rubuta mishi ya riske shi, sai ya fada cikin aikin mutanen wuta, sai ya tashi ran gobe kiyama a cikin mutanen wuta. Wa inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli an-nar, waninku kuwa Zai yi aiki ne na mutanen wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai idan abun da yake tsakanin shi da wannan ajali da aka yi masa a wannan duniya ba ta kai miƙdarin ko kuma kamar miƙdarin zira'i ne. Fa ya'mal bi amali ahli aljanna fa yasbiqu alaihi alkitab, wato sai galaban abun da aka rubuta mishi ya rinjayi aiki da yake yi na mutanen wuta, sai ya yi aiki na mutanen aljanna. Bayan haka ya samu ajali ko kuma ajali ta same shi a aiki na irin mutanen aljanna, ya tashi rangobe kiyama cikin mutanen aljanna. Wannan daga cikin abubuwa da suke faruwa kenan. Saboda haka an karbo daga wajen magabata, ko kuma magabata sun saba a koda yaushe suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala su samu cikawa da imani, saboda shakawa ba a gane ta, ba a tuhumtar mutum da shakawa, ko a tuhumci mutum da kafirci, ko a wurga mutum cikin wato mutanen wuta. Wannan Allah kaɗai ya san wane ne na aljanna, wane ne na wuta. Mutum sai dai a yi masa addu'a ta shirya, a ce Allah ya shirye shi, ko kuma idan an ga mutum yana aiki na gari, aiki da ya kamata a yi yabonta, a ce masha Allahu la quwwata illa billah, a nema masa wato tsira daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kada baki ko masifa ta same shi. Waɗannan duka abubuwa ne wanda magabata suna kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe yana koya wa sahabbansa cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, aw thabbit qalbi ala al-iman. Ko da yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koya wa sahabbansa cewa ya kai mai juya halin zukata, ka tabbatar da zukatanmu a ko da yaushe akan imani, ka tabbatar da zukatanmu a ko da yaushe akan wato da'arka, akan addininka. Wannan duka ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sanya mu daga cikin masu aiki da abun da aka faɗa da abun da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.